Wallahi ko ba za ki biki isa ba ungo. Duk duniya ba wanda ya isa ya mai da ke gidan Nasir.
Kuma ki haƙuri, wallahi zamana da Alhaji Aminu ba zai taɓa yi mana daɗi ba. Inda a ce Nasir baya duniya ne. Kuma ba ni na tilasta mishi ba, shi ya sake ni da kansa.
To ni kuma insha Allahu ba za ki koma gidan Nasir ba sai dai in bayan bana raye a duniyan nan.
Umma, ki haƙuri don Allah. Anti tana son ya Nasir wallahi. Kuma ya Nasir yana da kirki sosai. Ni ban ma san me ya raba su ba.
To wallahi ka kiyaye ni, ba za ki koma din ba. Na gaya mu. Ba za ki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Jamila. Allah Allah. Mu shiga daga ciki. Duk lokacin da aka ce rayuwar zaman aure babu soyayya, to wallahi zaman wahala ne, Hajiya.
Na gode, kuma har abada ba zan manta da halaccin da kai min ba.
Ba komai, Jamila. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na'am anti.
Ka je gidan Nasir.
Amma ta dawo yau da safen nan.
Ta dawo kuma? Lafiya?
Auren ne ya mutu. Mijin ya sake ta.
Gidanku gidan alkhairi ne. Duk wanda ya samu ya haɗa zuri'a da gidanku ya yi dace.
Yanzu kai har kana da ƙarfin halin da zaka tunkari gidan nan? Gaskiya baka da kunya wallahi. Kuma ƙwaƙwalwarka bata haska maka baya ba. Yarinyar da kai wa ƙazafi, ka wulaƙanta ta, ka zarge ta da munanan abubuwa, ka zo ka sake ta. Ta bayan amincewar da ta yadda da cewa za ta zauna da kai duk da abin da ya same ka.
Ba zan iya amincewa ka ci gaba da zama da Jamila ba. Kai da ita har abada ta ba zama da kai.
Ai haƙuri Umma. Wallahi saboda tsananin san da nake mata ne zuciyata ya kasance ta riƙa samun waswasi.
Sai ka je ka ƙara ta kai ta wasu wasinka, amma Jamila ta barka har abada.
Amma Umma, ina jin biki san abin da ta yi min ba ko? Sanadiyar ta fa na samu lafiya daga cutar da take damuna.
Kar ka gaya mata Nasir, bata san komai a kai ba.
Jamila, ki bari in gaya mata. Ki bari in gaya mata saboda san cewa har yanzu kina ƙaunata. Ta san cewa ya kamata in samu dama ki dawo gidana domin in gyara kuskuren da na yi, in baki kulawar da ta kamata.
Me kika yi masa?
Gidanta na gado ta sayar da wasu kadarorinta. Ta biya miliyan 30 aka yi ni ƙasar waje aka yi min aiki na samu lafiya.
Wane gidan gadon Jamila? Gidan naki kika sayar kika ba da kuɗin saboda baki da hankali?
Ina iya siyar da abin da zai siyo ne kawai Umma. Amma da zan iya siyar da wani ɓangare a jikina saboda Nasir ya samu sauƙi, wallahi zan siyar.
Fita! Ka fita daga gidan nan! Ka fita na ce ba na son ganin ka wallahi, fita!
Mijin aure na da nake so, yau ya sake ni, ina zan je?
Dan Allah ku taimake ni. Ku je gidan su Jamila ku gaya wa mahaifiyarta cewa ba zan iya rayuwa da wata mace ba in ba ita ba. Ku taimaka min dan Allah, na gane kuskure na wallahi.
Sai da muka gaya maka tun farko kar kai sakin nan. Shi faɗar kalmar daɗi ne da ita, kuma kalma ce guda uku kawai. Amma abubuwan matsalolin da suke cikinsa yana da tarin yawa, kuma yana jawo gaba tsakanin dangin miji da na mata, kuma yana haifar da abubuwa da yawa. Amma baka ji ba.
Kaga, abin da nake so ka fahimta shi ne duk wata magana ta baya ta riga ta wuce. Yanzu gyara abin ake ƙoƙarin yi. Ku hanzarta dan Allah ku je.
Kai, ni ba za ni ba. Wannan masifaffiyar matar ni ba zan je ba, sai dai in kai ka je.
To abin da za a yi, me zai hana mu kirawo Mu'azzam?
Kaga, ba sai an kira wani Mu'azzam ba dan Allah. Ku je ku dawo, ni ina nan ina jira dan Allah. Tunda shi ba zai je ba kai ka je dan Allah.
Na ji, shikenan, ni zan je. Zan je.
Eh, ka je, amma ni ban da.
Umma, barka fitowa.
Sannu da zuwa. Ai ina ga tunda ka sauka daga kujerar nan baka da buƙatar koma kanta. Saboda maganar da za mu yi da ni da kai ba za ta yi tsayi ba. Na san akan komawa Jamila ne ka zo, ko ba haka ba?
Eh, hakika lalle akan magana komawa ta ne, amma kafin nan.
To in dai wannan ne ya kawo ka, ka koma ka je ka gaya mishi ka ce ba za ta koma ba, ta bar hannun shi har abada.
Amma kuma Umma.
Kaga saurara. Ba na son maganar da muke da kai ta yi tsayi har ta kai ga in gaya maka maganar da ba za ta yi maka daɗi a zuciya. Ina fa da labarin cewa lokacin da Jamila ta sai da gidanta, ku ta ɗauki kuɗin ta danƙawa a hannunku ko fita da abokinku neman magani. Bayan cewa kun san cewa ni ban san wannan abun ba, to ku me ya hana ku sai da naku gidajen?
Gida kuma Umma. Mu gabaki ɗayan mu daga ni har Nasiru ɗin nan gaba ɗaya a gidajen haya muke zaune. A gidajen haya muke. Kuma mutum zai iya yin abin da zai iya yi ne. Jamila mace ce mai tawakkali da son taimako. Kuma na tabbata ko ba Nasiru ba, Jamila za ta iya yin wannan sadaukarwa. Domin ba ku koya wa Jamila son duniya ba, lahira ku koya mata.
Ya isa haka. Ka tashi ka fita. Na ga kana nema ka zake. Bari in gaya maka. Da a ce Jamila gidanta da ta sayar wani ne wanda bata sani ba ta ɗauki kuɗin ta danƙawa, wallahi ba zai dame ni ba. Amma a ce mutumin da ta amincewa ta ɗauki soyayyarta ta danƙa mishi a hannun shi, shine zai zo ya wulaƙanta ta daga baya har ya zo yana mata ƙazafi. To bari ka jin gaya maka da Jamila da Nasir sun yi hannun riga. Ka ji abin da na gaya maka? Yi haƙuri.
Allah ya sa biyar gashi.
Na. Gaskiya ba dan karka jawo shi na ba da sai in gaya maka ka rabu da Jamila ka nemo wata matar ka aura.
A gaskiya kan musu ma. A karan farko ka kasa an fara jin haushin abinda ba mu taɓa yi da kai ba a rayuwa. Ya za ka ga irin wannan kalmar?
To mata wace irin wannan wace irin mata ce? Duk iya ƙoƙarin da zan yi in shawo hankalin matan nan ta haƙura ta a daidaita wannan abin nan din. Wallahi matan nan ta ki, ta dage ta ce da kai da Jamila har abada.
To ai kaddaran ba hannun take ba, hannun Allah take. Kuma ni ina da yakinin cewa ni da Jamila sai mun dawo a matsayin miji da mata. Kuma haka za mu rayu har a lahira in Allah ya yarda.
Durƙusa ne na gaishe ta fa zan koma kan kujeran zauna tana cewa kar ka koma kan kujeran dan saboda na san abin da ya kawo ka.
Hakun sa rana, Umma?
Eh, an sa rana.
Yaushe aka sa? Gobe? Jibi ko kuma yaushe?
Eh, ran lahira.
Da na sani yau.
Lahira kuma? Ban gane sai a lahira ba.
A'a to, ai ina ga Jamila ba za ta sake dawowa gidanka ta zauna ba. Ba don komai ba kuwa. Saboda ni kaina. In ana ai zama dai a lahira din, kwa je can ku yi auren in ana yi kana da sauran komawa, amma a yanzu dai kan.
Ba ta yadda ba kenan?
Ai ko ta yadda ma ni kuma ba zan yaddan ba.
Saboda me, Umma?
Saboda ba don komai ba so suke su kashe ka.
Umma, ko an yi ne kashe ni ake mahaifiyata ce, ai ba za ki bari a hakan ba ko. A yi haƙuri.
Da na sani yau na rabo da matata, rabin jiki na ke ce yau min yi ban kwana.
To ai sai dai ka yi ta yi. Ni dai na gaya
Aikin banza, ai ya gama samun rabansa a nan gidan. Ke da ki sake zama matarsa har abada.
Hajiya, ki daure ki fi ƙarfin zuciyarki don Allah. Babu alkhairi a hana ni komawa gidan Nasir. Duk gidan da na je ba zan yi rayuwa mai daɗi ba daga ni har mijin da ya aure ni.
In kin ga dama kar ki ƙara yin aure, ki ta zama har rayuwata ta ƙare a duniya. Bayan ba raina idan na mutu sai ki koma gidan shi, ku je ku ci gaba da zama.
Amma Umma.
Ki kiyaye ni, Jamila. Kar ki fusata ni fa. Duk duniya da kike gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin ƙazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Lafiya? Me ka zo yi to?
Na zo ne in baka wata shawara ce.
Shawara? To wace shawara kenan?
Akwai wani kawun mu a Zaria, babban wan Hajiya ne. Babban mutum ne sosai, shi yasa ma baka san shi ba.
Me ya faru da shi? Wani abu ne ya faru da shi?
A'a, ina so ne ka je ka same shi. Saboda idan ya faɗa wa Hajiya magana tana ji, ko da a waya ya kira Hajiya ya faɗa mata, za ta tsaya ta ji abin da ya faɗa, ba ta isa ta tsallake abin da ya faɗa ba.
Ka tabbata?
Allah.
To me muke jira? Mu tashi kawai mu tafi Zaria kenan.
To ai yanzu dare ya yi, ka bari zuwa gobe da asusuba ina fita masallaci sai in zo mu tafi. Kaga in je har mu dawo ma Hajiya bata san na fita daga gida ba.
A to in haka ne a unguwarku zan yi sallah asuba, kaga sai mu wuce kawai.
A unguwarmu za ka yi sallan asuba?
Eh.
To shikenan, kaga ya zama daidai ma kenan.
Na gode Habib, kaji? Allah ya saka da alheri. Ai haƙuri kawo. Na san na yi laifi, na yi kuskure babba. Amma wallahi na gane kuskure na yanzu kuma na yi nadama. Jamila ba ta da gidan da ya dace da ita illa gidana.
To, na ji duk yadda kuka da ita. Ita ta zauna kai cikin amana, amma kuma kai ka kasa amincewa da ita.
Haka ne wallahi, wato kishi ne sa gaba ɗaya na riƙa zargi, amma yanzu ai na gane kuskure na. Ai a yanzu da Jamila ta ce min za ta tafi wani gari ma, sai dai in ce mata Allah ya dawo da ita lafiya, dan na gane kuskure na.
Ita dama ɓanna ita ke gyarawa. Tunda ya zama cewa rabuwarku ta zama ɓanna, to ai gara ku koma ku yi zaman ku ci gaba da zaman ku na rayuwa. Ai shi fa alheri.
Haka ne?
An kawo.
Nemo lambar maman ta kwana. A za ka gane ko?
Eh, zan gane.
Ai yana da basira sosai, zai iya ganewa.
Ba ku Ba ku.
Har na ummata ma lamba yana da shi.
Ci gaba nemowa.
Ina jin in ban manta ba kamar da 070 lamba ta fara.
Fa har ta kashe aurenta tana kusan ta koma gidan tsohon mijinta. To kawai ki ƙyale ta ta shirya. Eh. A'a. Ki dai ki tsaya mana. Eh. Ina zuwa, ina tsaya mana. Zancen nake miki fa yanzu. A'a. Zancen da ya wuce kin gane ko? Idan abu ya wuce ba a ki daina makarantan baya. Ƙyale wannan magana. Kawai ta shirya yanzu nan muke shirya insha Allah zan nemi shaidu mutum biyu akalla ko uku. Shi sai ya ba sadaki a mai da auren su. Babu damuwa. To shi kenan. To ba laifi. Na gode.
Mun gode kawo, Allah ya saka da alheri.
Ba komai. A yanzu Nasir, ka zo da sadaki a wurin nan?
Eh, ina da kuɗi a jikina, ko da ba zai samu ma ai zan iya zuwa ATM.
Kamar ko 10,000 haka, ai ina jin abin da aka yi dai kenan ko?
Ko 15 ko 20 ma akwai.
To, to shi kenan.
Eh.
Ai abin ya zo cikin sauƙi. Yanzu zan kira mutum biyu daga Malam Sani yana kusa.
To.
Same da auren ku.
To, an gode.
Eh, babu
An gode kawo, Allah ya saka da alheri.
Babu damuwa.
Gaskiya Habib, a duniya yanzu ba ni da kamar ka. Ka cika yaro dan albarka. A duniyan nan yanzu ba wallahi da na ɗauki kana mai da kai gidana, a can zaka zauna.
To, yanzu ma da yaya Jamila ta koma, sannan ka je ka ce mata ta bani ta baka ni? Ai, ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Ya Nasir, ka rage guduwa.
Ai wallahi ni ji nake ma kamar mota nan ba ta tafiya wallahi, saboda yadda na ƙagu. Ina Umma?
Tana ciki. Ta ce na tafi, babu ruwanta da ni.
Bai kamata a yi haka ba. Zo mu shiga ciki. Assalamu alaikum.
Fita daga ɗakin nan.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ki saurare ni.
Da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah kuma ya baku zuri'a ɗaya ba.
Amin.
Jamila, ki ci gaba da haƙurin nan dai da kike yi. Ki ci gaba da riƙon amana. Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Allah ya miki albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin Umma.
Yawwa, alhamdulillah. To kai ma dai a riƙe dai.
To.
A riƙe ta amana sosai.
Kin san abin da nake so da ke, Anti Jamila? Ki riƙe min yayana amana.
Ai ita ce mai riƙon amana. Ai Jamila ba iya ba wacce za ta yi irin na abin da ta yi. Ya halarci.
Mun gode ma da wannan shawara.
Alhamdulillah, to ba laifi.
To alhamdulillah. Ban taɓa tsintar kaina a matsayin ango na ga angwanci ba sai yau.
A'a, ba ka taɓa zama ango a baya mana.
Amma ai ban san menene angwancin ba, amma insha Allah yau kam na tsincin kaina a matsayin haka. Ko kuwa? Hello, Ahmad, lafiya? Menene kai kuma? Kuna ƙasa? Me kuka zo yi? Wace nasiha? Kin je sun zo yi mana nasiha. Kaga, dan Allah ku yi haƙuri ku ci. Duk nasiha da ya kamata a yi min amman a Zaria, kuma amman a nan gida. Saboda kan kuna so ku gaya min wani abun, ku bari sai zuwa jibi. Kai gata ma dan jibi ma ku samu dama gani na ma. Yawwa, sai an jima.
Da gaske suna ƙasa?
Wannan kuma su ya ragewa, na sallame su.